Madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Alƙudusu sarkin alfarma kaliki jalalu, Rahman Allah mai girma ka bani da rasulu. Babu mai iyawa ba kai ba salami ya jalalu. Allah ka taimake ni rera baitukan da Nura mafi girma. Rabbana salatin ba adadi ka ƙara yi wa Nura. Ali sahabbai jikoki ka sa gani da zara. Rabbi har waliyan nan naka ‘ya'yan gidansu zara. Ka ƙara ban basira na gaida annabi mai sarauta mai girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Sayyidi Abubakari Saddiqu sirikin ma'aiki. Usmanu Umar Faruku ma suna da san ma'aiki. Sayyidi Aliyu mazan fama mu kira shi zaki. Ango abun ta faɗi mazara sayyida na da binta mafi girma. Shehu Ahmad Attijani a gaida mai sarauta. Shehu Jiyali na gaishe ka sirrin gidan su binta. Shehu Kaulayi in ya gausu gidanku da sarauta. Da Shehu Gibrima da Shehu na Baba Harazimi mai girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Gaisuwar a nan zan yanke ta na shiga yabansa. Sayyidul anami mazan fama ba na biyansa. Shi daban ya zo tilo ɗaya ne san ba kamar sa. Sayyidul wujudi a gaida kai Badar tamami mafi girma. Ya Rasulu labbai ka shugaba wasu alaika daha. Na taho da ‘yan baitoci na a gare ka maha. So nake na ganka ma'aiki na na biyo ka ɗaha. Na rera baitukanka na ma yabo da salatukanka mafi girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Sanda shugaba zai Isra'i cikin watan Rajab ne. Rana ta 17 ne mai girma, rana ta Litinin ne. Ya Rasulu shi ya yi Isra'i, jama'a ku gane. Ya taho da sallah abun tabaraka mai sarauta mai girma. Da shi da Jibril suka yi tafiyar amma na ce ku gane. Jibril sai da ana tafiya sai ya ɗan tsaya ne. Shugaba ya ce wa Jibrilu ya ka dakata ne. Sai ya ce wa ɗaha a nan gurin ni za na barka mafi girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Shugaban ya hau hanyar tafiya har ya je ku gane. Sama ta ɗaya ta biyu ta uku haka dai ku gane. Ta huɗun ya je biyar ta shida ya wuce ku gane. Sai ya je sama'u har ta bakwai gurin Rabbi jalla mafi girma. Dan isa ta takalmin ɗaha yana jikin ƙafarsa. Zai cire shi sai Allah ya ce ne ai kawai ka barsa. Ka shigo da shi tattaka ya muji gunsu Hafsa. An yi fada dan kai da kai da wanda yake son ka mafi girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Attahiyatu lillahi ta fito mu duba. Azzakiyatu lillahi haka dai mu duba. Addayabatu salawatu kawai mu duba. Ya miƙa sallamarsa a inda ake da isa da mulki mai girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Majingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. A nan aka fara yaren da ba harafi da sauti.
Ba shiru ko ba motsi a gurin balle ka titi. Haka dai ana maganar girma, bincike shiru ne. Karka bincika ma da hankali da ilimin naka suna kasma. Jingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Abun nufi kawai manzo na dai ya taho da sallah. Guda 50 ya taho da ita shugaban kamala. Ya taho da sallar Annabi Musa ya ce rasula. Kuma a rage sallar al'ummar ka suna da rauni mai girma. Shugaba ya koma ya ce da Rabbi mai dubin sarauta, na zo da ladabi ne a rage sallar cikin fahimta. Rabbana ya rage biyar daidai ya ce aje a yi ta. Ɗaha bai Musa ba ya tashi domin a zo a yi ta mafi girma. Jingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Ya taho ya dawo Annabi Musa ya ce ya koma. Shugaba ya dawo ya ce wa Rabbi kai kake da girma. A yi wa al'umma ta sassauci na biɗa da girma. A ƙara rage sallar kana da girman da kake mana alfarma. Haka dai ilahu ya rage biyar a ciki ya dawo. Dan farin ciki manzon Allah har ya kasa yawo. Mu ba za mu karɓa mu riƙe ne san babu wayo. Ko dabara Rasulu dai shi yake da Allah mai girma. Jingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Annabi Musa ya ce da shi ka koma a ƙara. A ƙara rarragewa sallar nan ciki babu ƙara. Shugaba ya koma da ladabi ya ce na zo a ƙara. A ƙara rage sallar Annabi Musa ya ce a rage mafi girma. Ana haka dai a cikin 50 biyar kawai ta dawo. Gashi yau biyar ɗin ma mun kasa muna ta yawo. Allahu Rabbana ka shirye mu ka samu daina yawo. Mu rinka ɗora sallah a lokacin ta mu kama bautar mai girma. Jingina madafa annabi ne shugaban halitta mai girma. Ya Rasulu mu dai mun gode da ka cece mu. Da ka samu ke ta ibadar nan garkuwa gare mu. Da babu kai manzon Allah muna cikin jahimu. Sai ka zo da Allah ka ce mu bi shi mu rinka sallah mai girma.